Dabbanci. Duk abin da malamai suka yi a mimbarorin nan sunansa dabbanci, in ji Ahmad Gumi. Duk abin da aka yi ta yi na nuna soyayyar manzo Allah da nuna damuwa akan abin da ya faru sunansa dabbanci, in ji Ahmad Gumi. Saboda haka dabbobin suna da yawa. Yawwa, kai ba salafan da ka kulla kanka da mummunan tunani, kana tunanin ana zagin malaminka ne, to malamin kan ya dabbantar da duk sauran malamanka na ƙasa, dukka ya dabbantar da su, har su Jafar ya dabbantar da su. Dan na ji kilif na maganan Jafar da yake cewa wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a jiransa, kashe shi ake yi, sai dai tuban ya amfani shi a lahira. Na ji wannan maganan na Jafar. To Ahmad Gumi ya ce Jafar dabba ne, ya ce Malam Jafar dabba ne. Ahmad Gumi ya ce duk malamanku waɗanda suka nuna jimami da damuwa akan wannan abun dabbobi ne. Ya ce dabbobi ne. Yawwa, ya ce dabbobi ne. Allah ya sauke.
Najeriya ne zai ce ma yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
To bari ku ji wani magana, bari ku ji wani magana, bari ku ji wani magana.
Mutanen da ku je ku samu daula ta mutu, mu da kanmu muka yar Abdulhamid, duk wanda ya mace yanzu Ibo da suke kashe musulmi, ka je kasuwa ka gani, wai su ne suke son annabi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man amila amalan abat an tuzayyanahum. Duk hadisin da ka kawo, in annabi ne sai ce uqtulu fulan, annabi shine sultan. Kun gani? In annabi ya ce a kashe wani, ko ba shine komanda ba? To kaman chief judge ne ya ce a kashe wani, ba za ka yi misali da shi yara su kama classmate ɗinsu su kashe ba.
To bari a nan da ku ji abin da yake faɗa ma 'yan Najeriya ga baki ɗayansu. Da ku ji abin da yake faɗa ma 'yan Najeriya ga baki ɗayansu. Yana ce ɗan Najeriya ne zai ce yana son manzan Allah? Ɗan Najeriya ne? Bari ku ji tambayan da zai muku.
Kisa sai hukuma. Saboda haka mu bar wannan dabbanci kuma laɓewa da wai son ni wai wani ɗan Najeriya ne zai ce ma yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ko kun ji wannan gurin? Yana tambayan ku ne ku 'yan Najeriya. Wai ɗan Najeriya ne dai ce yana son manzan Allah? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yanzu kai wanda kake ganin laifin na warware wannan ɗan banzan, na warware wannan jahilin hoti wan jahili ɗin akan wannan kariya da yake ba wannan yarinyar, to ga abin da yake faɗa maka. Wai kai ne da aka ce masa kana son manzan Allah? Tambayan ma da yake yi kenan. Wai shi yana inkarin ma 'yan Najeriya ma suna son manzan Allah ko ba su son manzan Allah. Ga abin da yake faɗa, kun ji.
Mutanen da yaudara fi saghir, ba bambanci wurin yaudara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man gashana, laysa minna, ko laysa minna man gashana, wane ne man gashana? Laysa me? Laysa minna. Gish ka je kasuwa ka gani, wai su ne suke son annabi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa me rad. Ka je ka duba abubuwan da suke na bid'o'i, wai su ne suke son annabi? Su suke son annabi? Ji wayannan su kuma Boko Haram da wayannan su ɗauko bindiga suna wani aka kashe a Syria. Turawa suka kashe wani a Syria, sai suka tattara fakiran Kirista, fakirai 12 a Maiduguri, suka bi suka nuna duniya suna yanka su ɗaɗɗaya, wai suna rama ma wancan. Wannan in ka tambaye su ma ko Syria ba su sani ba. Wayannan suke son manzon Allah? Saboda ka labe da son manzon Allah ya barna cikin ƙasa.
Kun ji.
Kuma abun har ya
Alabe da son manzan Allah a yi barna cikin ƙasa. Barna cikin ƙasa shine kariya wa manzan Allah. Barna cikin ƙasa shine mun ce a bar zagin manzan Allah. Barna cikin ƙasa shine mun ce duk wanda ya zagi manzan Allah a hukunta shi. Wannan shine barna cikin ƙasa. Wannan shine barna cikin ƙasa a gurin Ahmad Gumi. Barna cikin ƙasa. Barna cikin ƙasa. Maganganun sa ai kan mai uwa da wabi ne, ba da ɗan ɗariƙa yake yi ba, ba da ɗan izala yake yi ba. Sai dai ya fi kausasa maganan gurin 'yan ɗariƙa, sabila da ya san 'yan ɗariƙa su ne mutu kwakwai rai kwakwai akan manzan Allah. Amma kan mai uwa da wabi ya yi maganarsa. Ai duk malaman izalan su ma sun yi magana. Duk malaman izala sun nuna rashin jin daɗinsu, sun nuna rashin yardansu, sun nuna rashin amincewansu, sun nuna butulcewansu.
Ga shugabannin da ba su ɗaukan mataki akan taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sun nuna, sun nuna. Ka gani, wannan baku da imani, baku da imani. Wallahi tallahi Ahmad Gumi ya tabbata kai tataccen makiyin manzan Allah ne, ya tabbata tataccen makiyin manzan Allah ne kai. Ya tabbata, ya tabbata wallahi, ya tabbata tataccen makiyin manzan Allah ne kai. Kuma wallahi tallahi duk wanda ya ɗauro akan irin wannan ra'ayin Ahmadu Gumin, wallahi makiyin manzan Allah ne. Munafiki ne, munafiki ne, ma'lumun nifaq, wallahi ma'lumun nifaq. Yawwa, munafiqun ma'lumun nifaq wallahi.
Kuma abun har ya zama muna ya taba ma tauhidin mu. Son manzo Allah shine mishi ta'a, taimakawa addinin shi, da'awa, kiran mutane zuwa abun nan. In sun cuce ka, wa in tasbiru wa tattaqu, Allah ya gaya muna mu yinka hankuri, mu yinka tsoron Allah. Kuma me ana zagin ku domin addinin shi ne, ba domin shi ba. Ba domin shi ba ne.
Bari ku ji wata ƙazamar maganan da zai yana, ku saurara ku ji. Ai a wannan maganan na faɗa muku, idan za a bibiye shi akan wannan magana, to zagin da ya yi wa manzon Allah a wannan maganganun da ya yi, Allah kaɗai ya san adadinsu, Allah kaɗai ya san adadinsu. Shi yasa wannan abin tashin hankali ne. Wallahi da naji sai da nayi ƙwalla, wallahi da naji sai da nayi ƙwalla. Kuma Allah ya isa tsakaninmu da kai, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi tsakaninmu da Ahmad Gumi Allah ya isa. Bari ku ji abin da zai faɗa a nan na rushe martaban manzan Allah, nuna cewa ai ba akan manzan Allah ne da a yi faɗa ba, yawa akan addini da a yi faɗa. Ai annabi mutum ne kaman kowa, ba wani faɗan da za a yi a kansa dan an zage shi, wannan ba komai bane. Bari ku ji, bari ku ji. Allah ya isa.
Ce waddu law tudhinu fa yudhinun. Ko shi manzo Allah lokacin kafurai da yayi mudahana ya yadda da wani abu, ya ce eh, inna shafa'atukum la turja.
Kaji.
Cewa wayannan gumaka.
Eh, jahili malam, wai inna shafa'atukum, inna shafa'atukum. A wani larabcin ne kuma ake karanta inna ta zo kuma shafa'atu ta zo a gaba? Kuma ban san a wannan larabcin ba kwata-kwata, larabcin yan ibtida'iya. Inna shafa'atukum, yawwa shafa'atu, to hala shafa'atu din ta zama to khabaru inna ne hala. Eh, shine malamin da ya zo yana bada kariya ma jahili, ku ji yanda yake karanta larabci, yana bullet yana batawa. Yawa shine ya zo kuma yana bada kariya ma yar banza tsinanniyan da ta zagi manzon Allah, da ita da wanda suka goya mata baya da wanda suka ji haushin abin da aka mata, duk Allah ya tsine musu albarka, duk Allah ya tsine musu albarka.
Kuna iya kuma Ceto da yayi haka da sun yarda da shi. Kun fahimta? Ashe shi ma ba zatin shi bane suke yaƙi da shi, risalar shi ce suke yaƙi da ita. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta me? Ashe da annabi ya bi hanyar su da sun yame? Ashe ba da azatin annabi suke yaƙi ba, da me suke yaƙi? Da risalar shi. To in kana son annabi, risalar zaka so ka tsare ta. Ka tsare risalan? Baka tsare ba, zaka zo ana wahibbur rasul. Dan gidan garin ku ne? Dan uwanka ne?
Ya fi mana uwa, ya fi ɗan gidan garinmu, ya fi uwa, ya fi uba, ya fi rayuwa, ya fi duniya, ya fi komai. Ba abin da ya kai manzan Allah. Ya yawa yawa, kun ji wani raini, ɗan gidan garinku ne, ɗan uwanka ne, duk ya fi wannan sallallahu alaihi wasallam, duk ya fi wannan. Ar-rasulu aula, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, duk ya fi wannan, ya fi uwa, ya fi uba. Wallahi ba abin da ya kai manzan Allah, ba abin da ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abin da ya kai manzan Allah. Yawwa, kuma risalan da kake maganar, risalan da a kare ba manzan Allah ba, annabi shi ya zo mana da risalan. Wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Ba dan annabi ba da ba mu shiri ba, da ba mu san shiriyan ba, da ba mu san risalan ba. Duk wani abin da za a taba zatin manzan Allah, risalan ake nufi, ba manzan Allah. Risalan shi annabi shine risalan, ai annabi shine risalan. Zaka zo ka ce min risalan daban, zatin manzan Allah daban ne? Annabi ba shi bane ya zo da risala? Ka ji mungu zai raba tsakanin annabi da risala? Wai a'a, risalan ake karewa ba manzan Allah ake karewa ba? Eh, ba manzan Allah ake karewa ba. To yafi kowa, yafi kowa. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada kullum bihi ba'da dalali qad ihtada. Yawwa.
Risalar ce ake so a tare duk mai.
Son manzon Allah so na gaske zai tsare risalar, domin risalar ce da ita ake yaƙi. Amma da dan ta shine kaga Abu Talib kafiri mushrik, amma yana son
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Risalan ake so a tare, risalan ake so a tare. Da dan ta shine da ba sai an yi komai ba. Ba da dan ta shine da ba sai an yi komai ba. Da dan ta annabi ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To ga irin maganganun da yake faɗa akan manzon Allah, ga irin maganganun da yake faɗa. Da dan ta annabi ne, da dan ta annabi ne da babu abin da za a yi. Da dan ta annabi ne kawai idan da a kare risalan, a kare risalan ba annabi ba. Waɗannan su ne waɗanda suke ce suna kare addinin musulunci. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
shi domin dan uwan shi ne. Amma sauran fa sun ƙi shi dan me? Dan risalar. To hatta maganan son annabi ba mu san son annabi ba. Wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Son Allah sai aka mai da shi zuwa kan son annabi. Shi sa annabi ya ce la tarfa'uni fawqa manzil allazi anzala Allah fi.
Ki ɗaga shi.
Kada ku ɗauke ni ku ɗora ni a inda Allah bai ɗora ni ba. Son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai da'a. Wa man
La tarfa'uni fawqa, to ni ban ma taɓa jin wannan hadisin ba. La tarfa'uni fawqa manzili. Ni dai na san la tadruni kama adratin nasara. Astaghfirullah, ban yi ihada da ilimin hadisai gaba ɗaya ba. Amma dai wannan lafazin ni ban taɓa jinsa ba. Ban taɓa jinsa ba. Kasancewan ban taɓa jinsa ba kuma ba zan ce babu ba. Amma wannan rakikan larabcin wai annabi ne ya ce kar ku ɗaukaka ni fiye da wani matsayi. Ina ma muka san iyakan darajar manzan Allah? Ina muka sani? Waye san iyakan darajar manzan Allah? Kaji yanzu ya juyo kan magana akan manzan Allah, yana ta rushe manzan Allah, yana nuna ba sai an kare zatin manzan Allah ba, in dan manzan Allah ne kawai. Yawa risala ake karewa ba manzan Allah ba, risala ake karewa. To an taba mana manzan Allah, wa ke maganar risala? Wa ke maganar risala? In ban da ɗan banza wa dai goyi bayan maganganun da wannan mutum yake yi? Waye zai goyi bayan maganganun da wannan a shararin mutum yake yi akan manzan Allah? Wallahi muna faɗa ma gwamnatin Kaduna ta ɗauki mataki da gaggawa a kansa. Ta ɗauki mataki da gaggawa a kansa. Yana sanya kunno da fitinan da ita kuma ba a san ƙarshen ta ba. Wallahi a ɗauki mataki akan Ahmadu Gumi. A ɗauki mataki akan Ahmadu Gumi wallahi da gaggawa, wallahi a ɗauki mataki akan Ahmadu Gumi. Matasan da suka yi wannan aika aikan a Sokoto suna nan a ko'ina, suna nan a ko'ina. Kuma wallahi mun san za su iya bawa manzan Allah kariya. Saboda haka matasa, ku bawa manzan Allah kariya, kar ku jira kowa, ku bawa manzan Allah kariya.
Wa man yuti ar-rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya mai da'a ya ma Allah da'a. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuntum tuhibbuna Allah, in kuna son Allah da gaske wa za ku bi? Manzon Allah. Hum na Allah ne. Amma ƙasa gaba ɗaya ta zama mushrika.
Kai ne mushriki. Eh, kai ne mushriki. Wai duk wannan maganganun wai akan an ɗauki mataki ne akan wanda ta yi ɓatanci ga manzan Allah. Wai ƙasar Najeriya gaba ɗaya ta zama mushrika. Duk wannan ɓacin ranfa akan an kashe maƙiyar manzan Allah, an kashe wanda ta yi ashar, ashar ta yi wa manzan Allah, ashar, ashar ta yi wa manzan Allah, an kashe ta, an kashe wanda ta yi ashar wa manzan Allah ne. Amma kaji yana maganan wai ƙasa mushrika, ƙasa mushrika.
Ba mai tauhidi, ba mai kira zuwa tauhidi. An bar mutane cikin jahilci suna yin abin da suke. To kun ga wannan abun muna tsoro layan aka sare na biso. Dole mu tsaya mu wannan wa'azi a hana wannan, kada wani ya sake ɗaukan doka akan hannun shi. Wasu suna da wata hujja su ce to ai hukuma ba ta yi. Ba ruwanka hukuma ba ta yi, ba ruwanka hukuma ba ta yi. Laifin kin yana hannuwa, yana hannun hukuma. To ita kuma hukumar fa akwai ajiz, ba za ta iya ba. La yukallifu Allahu nafsan, domin wani abu ba za ta iya ba.
Kun san Malam ya gaya mu lokacin da suka fita suna musuluntar da mutane, ana fita gari ana musulunta. Malam ya gaya mu, ya ce ya gaya Sardauna, ya ce mu ja burki. Mu ja me? Mu ja burki. Domin abin da ya gani na makircin da ake so a yi. Abin da nake ƙoƙarin cewa a nan, ko aikin alheri kake yi, kana sara kana duba bakin me? Kana duba bakin gatari. Domin ba komai ne zaka iya ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ce badiru bil a'mal fitan. Ku yi sauri, ku yi gaggawa, ku yi ayyuka domin wata fitina ta zo, wannan aikin ba za ka iya ba. Ashe kenan fitina za ta zo, wani aikin ba za a iya ba. Ashe ko da hukuma ba ta iya ɗaukan mataki don ba za ta iya ba ne. Don ba za ta iya ba, ita ma la yukallifu Allahu nafsan. Duk wani hakimi Allah zai mai abin da zai iya ne. In yi abin da ba zai iya ba, Allah ba zai, in yi kin abin da ba zai iya ba, Allah ba zai kama shi ba. Shi ya sani tsakanin shi da Allah. Na a Zamfara aka yanke hannun Jangebe ko? Duniya kamar me? Ta tashi. Ba sukuni. An yi sake yanka wani hannu? Domin me? Don mu'arada da shidda. Ya zama ba za a iya ba. To, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kai abin da za ka yi a cikin musuluncin. Ba duka aka ce kai ba, ka yi mastata'tum.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Wannan shine jawaban da Ahmadu Gumi yayi. Waɗanda jawaban suna da yawa, jawabai ne da ya ɗauki lokaci yana yi. A cikin jawaban da akwai ɓatanci da kuma wato su'ul adabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kana kuma a cikin jawaban nasa akwai goyon baya dangane da wanda ta yi ɓatanci ga manzon Allah. Kuma a cikin jawaban nasa akwai nuna damuwansa dangane da wato abin da ya samu ita yarinyan, da kuma nuna waɗanda suka ɗau wannan mataki a hannunsu dalilin haka ma sun wato za su iya zamowa 'yan wuta. To waɗannan jawabai ya sa na ga cewa ya zamo dole na nuna ma al'umman musulmi na duniya su ga halin da muke ciki. An samu wani bawan Allah a wannan gaba, mun samu haɗin kai. Haɗin kan da aka samu shine tsakanin wato ɗariƙun sufaye da Izala da sauran ƙungiyoyi. An samu haɗin kai wajen nuna alhini da damuwa da Allah wadai da kuma nuna tashin hankali da damuwa akan wannan ɓatanci da aka yi wa manzon Allah. Amma kuma sai aka samu Ahmadu Gumi a gefe guda yana nasabta waɗanda suka yi su da jahilci, yana nasabta su da cewa wato ba su san me suke yi ba, sun ɗauki doka ne a hannu ko sun goya baya ma waɗanda suka ɗauki wannan mataki na wato na hallaka wannan yarinya. To alal haƙiƙa, a kira da zan yi kafin na rufe wannan magana, ina kira zuwa ga gwamnatin jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da cewa tana fama da matsaloli na tsaro ta ɓangarori da yawa. Tana fama da matsaloli na tsaro a ɓangare masu faɗi sosai. Kada wato waɗannan maganganu na Ahmad Gumi ya hassala faruwan wasu abubuwa wanda ba za a ji daɗinsu ba. Muna kira zuwa ga hukuma ta umarci Ahmad Gumi ya gaggauta janye waɗannan maganganu da ya yi, ya gaggauta fitowa ya ƙaryata kansa akan waɗannan maganganu da ya yi, ya gaggauta goge ɓatancin da ya yi wa malaman musulunci da ɓatancin da ya yi wa musulmai, ya gaggauta fitowa ya goge waɗannan maganganu. Na biyu kuma, a saka ido dangane da al'amura, sabila da wannan matsala da aka samu na wanda ta yi ɓatanci wa manzon Allah ya kawo musulmi har wuya. Kuma mun tabbatar da cewa musulmi za su iya ƙarewa gaba ɗaya akan ba da kariya wa manzon Allah. Ina sai da mutane za a yi shugabanci, sai da zaman lafiya da a yi shugabanci. To shugabancin ma ba zai yiwu ba idan dai ba za a na kare manzon Allah ba, ba zai yiwu ba. Ya ishi masu sauraro ishara, a ƙasan Faransa, ƙasan da ba ƙasan musulma ba, aka samu Emmanuel Macron ya yi maganganu a kan musulunci, amma a wannan ƙasan aka samu wanda ya sadaukar da ransa, ya ɗaga hannu ya kwantsama ma Emmanuel Macron mari a bainan security, a tsakanin jama'ansa da dandazon mabiyansa. To mu fahimci cewa ko a cikin kabari kake ka ɓuya kai ɓatanci wa manzan Allah, sai Allah ya kawo maka martani. Ko a ɗaki kai ɗayanka kai ɓatanci wa manzan Allah, Allah zai maka martani. Ko a ina ne, kar ka zaci cewa Allah ba zai maka martani ba. Babu ranan da aka taɓa manzan Allah, Allah Ubangiji ya ja ya ƙyale.
Sai dai Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida, zarni wa man yukazzibu bi hadha hadis. Allah ya ce a bar shi. Saboda haka muna kira gwamnati na jihar Kaduna ta duba maganganun da Ahmad Gumi yayi, ta gaggauta ɗaukan mataki a kai, saboda kar a samu wasu su nuna za su ɗauki mataki a hannunsu dangane da waɗannan maganganu da Ahmad Gumi yayi. Kuma a sa ido dangane da waɗannan maganganu, saboda ya ɗaga hankalin kowa. Maganganu ne da duk musulmai sun haɗa kansu akan wannan damuwa. To bai kamata idan ba a rarrashe su sannan kuma a samu waɗanda za su zo suna zuba musu wato ruwan zafi a kan zukatansu dangane da wannan abubuwa ba. Na gaba kuma muna kira zuwa ga shugabanni, musamman fadan mai alfarma sarkin musulmi, a daɗa duba zuwa ga wannan al'amarin. Wato abubuwan da ya faru na zanga-zanga da tashin tashina ya biyo bayan damuwan da matasa suka shiga na ganin cewa a ƙasan ɗan Fodiyo, a garin ɗan Fodiyo, an samu wanda ta zagi manzan Allah, amma dan an ɗauki matasa sun harzuka, sun fusata, sun kashe ta. Abu ne wanda ba mutum ɗaya ya yi ba, ba mutum biyu suka yi ba, kuma wanda suka yi ba dole ba a iya kama su ba. An zo an kama wasu an rufe su. Kama waɗannan da aka yi aka rufe su a daidai wannan mawkifi shi ya jawo duk wannan tarzoma ɗin. Kuma kafin a kama su, abinda majalisar mai alfarma sarkin musulmi ta fara yi, ta nuna kawai bata ji daɗi ba, Allah wadai da abin da matasa suka yi, bata yi Allah wadai da abin da wannan yarinya ta yi ba. Mun san mai alfarma sarkin musulmi mutum ne kamar sauran mutane, zai iya kuskure, zai iya samun zalla, amma ya duba wannan abu, ya duba zaman lafiyan ƙasar nan. A gaggauta sake waɗannan matasa da aka kama su, a gaggauta sake su, a gaggauta sake su. Na gaba kuma ba mu kira zuwa ga matasa wajen su ci gaba da zanga-zanga ko ku a afka ma wanda bai da haƙƙi cikin wannan abu. Ba mu yar wannan ba addinin musulunci ba ne, ba koyarwar musulunci ba ne. Kuma kada matasa su yi sake ɓata gari waɗanda suke da mummunan manufa akan addinin musulunci su shigo cikinsu a ci gaba da cutar da mutane. Sabila da mu duba halin da ita kanta Sokoton take ciki na rashin tsaro, na kashe-kashe, na abubuwa marasa daɗi da suke faruwa masu yawa wanda ba za su ƙirgu ba. To idan ɓata gari suka samu ƙofa, za su iya shigowa cikin masu kyakkyawan nufi su lalata al'amura. Saboda haka matasa su kame daga zanga-zanga, kuma ba a iya Sokoto ba, tunda abin ba wai a iya Sokoto ya faru ba, a duk duniya ya faru, ko ina hankali ya tashi akan wannan magana. Wannan magana, wannan abu kar ya jawo a ci gaba da zanga-zanga a ko'ina. A yi haƙuri, a kai zuciya nesa, saboda kar cutarwan ya ta sake dawowa kan 'yan uwanmu musulmi. Duk da cewa duk cutar da ka faru da shi in dai wajen kare martaban manzon Allah ne, babu laifi, wallahi kana da lada a gurin Allah, babu laifi, wallahi kana da martaba a gurin Allah. Amma don Allah don annabi yan uwa mu kula da waɗannan mawkifi. Allah Ubangiji ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kun ji mu kuma a karo na gaba domin tabbatar da kurakuran waɗannan mutumin a addinin musulunci da kuma abin da ya aikata da laifukan da ya yi a addinin musulunci ta hanyar wannan maganar. Insha Allahu karatu zai zo muku nan gaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.